Sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu ya yi hawan Idi a Kano, duk da cewa 'yan sanda sun haramta yin hawa kowane iri ne a jihar Kano. To shi ma nashi ɓangaren Aminu Ado Bayero ya halarci sallar Idi. Kamar yadda dai Sarkin Kano na 16 wato Muhammadu Sanusi na biyu ya yi hawan Idi a Kano bayan gabatar da sallar Idi a masallacin Shehu Tijjani da ke birnin Kano. Sakamakon tashi da aka yi da ruwan sama a birnin. Sarkin ya isa gidan Shettima a kan doki da rakiyar ɗimbin magoya baya, inda nan aka tsara yadda zai gaisa da gwamnan jihar. Wakilin BBC da ke Kano ya ce Sarki Muhammadu Sanusi na biyu ya fita sallar Idin ne ta duka hanyoyin da Sarkin Kano ya saba fita bisa al'ada, sannan kuma ya dawo ta hanyoyin da aka saba dawowa. Kazalika sarkin na kan doki, sannan dawakan zagaye da raƙuma na biye da shi, sai dai babu mahaya kamar yadda aka saba gani a baya. Bayan ya gaisa da gwamna a gidan Shettima, sarkin ya zarce filin ƙwaro inda ya yi wa al'umma jawabi kafin ya shiga gidansa. Muhammadu Sanusi na biyu ne ya yi jagorancin sallar Idi a masallacin, inda gwamnan jihar da sauran maƙarraban gwamnati suka halarta. A gefe guda kuma Sarkin Kano na 15 Alhaji Aminu Ado Bayero ya halarci sallar Idi a gidan sarki na Nasarawa, duk da dai a birnin na Kano. Bayan idar da sallar ne sarkin na 15 ya hau dokinsa sannan ya koma gidan sarki da ke Nasarawa tare da rakiyar ɗimbin magoya bayansa. A cikin makon da ya gabata ne dai rundunar 'yan sandan jihar ta ce ta haramta hawan sallah a faɗin jihar bisa wasu dalilai da ta ce na tsaro. To sai dai gwamnatin jihar da ta 'yan sanda to sai dai gwamnatin jihar ta 'yan sandan ba su tuntuɓe ba a lokacin da suka fitar da sanarwar. A nan muke Ubangiji.